Amma ba kira ba komai, akan hanya mutum ya zo ya kira 'yan jaridu ya ce na kori wane. Wannan lamarin mu kan a ganinmu bai yi ba. Mu Fulani Najeriya ba mu ji daɗi ba, ba mu amince ba, ba za mu bari ba. Za mu bi duk wani hanyar da za mu bi na doka da oda da kwanciyar hankali wanda za mu kai koke-koke mu duk inda ya kamata, mu tabbatar wannan abun bai yi ba.
Shugaban ƙungiyar Arɗawa ta Najeriya, wato Fulbe United for Peace, Arɗo Aliyu Liman Boboye kenan, a daidai lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske a babban birnin tarayya Abuja dangane da matsayarsu akan matakin da ministan Abuja Nyesom Wike ya ɗauka na ƙwace babban ɗakin taro na ƙasa daga hannun Sanata Abubakar Ahmad Mu'alliyeɗi. Kuma dai ga ci gaban ƙarin hasken Arɗo Boboye, wanda ya tabbatar da cewa matakin ministan baya kan ƙa'ida tunda kwantiragin bai ƙare ba.
Wannan abun ba alheri ba ne, ba cin gaba ba ne a Najeriya, ba kawo zaman lafiya ba ne. Mun ji Senator Mallam Idi an zo an dakatar da shi inda yake. Muka bincika daidai namu gwargwado, babu wani laifi, ba a kira shi aka tambaye shi ga abin da ya yi ba. A kan titi mutum yana tafiya ya yanke hukunci ya ce na kori wane ko na dakatar da wane. A nan Najeriya, ƙasar da take da doka, sannan mutum shi kaɗai ba a ofis nasa ya zauna ba, a kan titi ya tara 'yan jaridu ya ce na kori wane. Wannan ina ganin ko a gidansa ya yi wannan abu za a ce bai kyauta wa gidansa, iyalansa ma tukuna. Balle ma a aikin gwamnati wanda yake da doka da oda, take da tsari. Wallahi Senator Mallam Idi, in akan laifinsa aka kore shi ko aka dakatar da shi, mu ba za mu damu ba. Domin abin da muke fata, duk kowa ya zama yana kan gaskiya a Najeriya, ba za mu goyi laifi ba ko mai yin laifi. Amma yanda muka san shi kuma muka zo muka bincika muka tabbatar ba wani laifi ya yi ba, ko laifi ya yi a kira shi a nuna masa laifinsa. Amma ba kira ba komai, akan hanya mutum ya zo ya kira 'yan jaridu ya ce na kori wane. Wannan lamarin mu kan a ganinmu bai yi ba. Mu Fulani Najeriya ba mu ji daɗi ba, ba mu amince ba, ba za mu bari ba. Za mu bi duk wani hanyar da za mu bi na doka da oda da kwanciyar hankali wanda za mu kai koke-koke mu duk inda ya kamata, mu tabbatar wannan abun bai yi ba. Domin abin da muke gudu, idan wannan abun ya tabbata, dama buɗe ƙofa yake da wuya, ba shiga ɗaki ba. Duk wanda kuka sake ya buɗe muku ƙofa, to duk abin da ya faru a ɗakin ku, kuka yadda. To don haka shi yasa muka ce ba za mu bar nan ba sai mun isar da saƙonmu. Saƙonmu kuma zai zama saƙo ne kashi biyu, wanda za mu ba da saƙo da baki, wanda za mu tura saƙo kuma a rubuce. Inda hali ma sai mun ga shugaban ƙasa akan wannan lamarin, mu kai kukanmu da damuwanmu da kuma roƙonmu ya tabbatar da wannan lamarin ya bi diddigin, ya mai da abin da ya kamata ya zauna a mazauninsa.
A nasa ɓangaren, Muhammad Kabir Baba, Sarkin Fulanin Abeokuta, wato jagoran ƙungiyar a kudu maso yammacin Najeriya, ya yi ƙarin haske dangane da tarin matsalolin da Fulani suke fuskanta a yankin kudu, wanda ya ce har ya fara sa su gudun hijira zuwa wajen Najeriya.
Makiyayunmu na Najeriya inda shanu suke kiwo yawanci gaskiya sun yi karanci. Muna son gwamnati ta duba da ƙarfinta ta taimaka, especially ɓangaren kudu maso yammaci, babu makiyaya ko kaɗan na makiyaya. Fulaninmu kutsawa suke kawai, ko su fito lafiya ko ba a cikin lafiya ba wani lokaci. Yanzu a haka yadda ke gaya maka, an samu ƙarancin ma makiyaya a ƙasan kudu, saboda yawancin su, saboda irin rikice-rikicen da ake da sun kauce sun koma ƙasashen waje. Akwai Fulaninmu da yawa yanzu su koma Ghana, suka koma Benin, suka koma Togo da zama, saboda ganin cewa rayukansu sun shiga cikin haɗari, ya kamata su kauce. Saboda haka gwamnati ta duba makiyayan nan inda ake samun ma Fulaninmu, inda kuma aka sani cewa kasuwancin dabbobi a duk faɗin Afirka babu inda ya fi bunƙasa irin kudu maso yammaci. A bunƙasa waɗannan makiyayan da kuma masana'antu.
To sai dai shugaban ƙungiyar na ƙasa Arɗo Aliyu ya sake dawowa Inda ya yi ƙarin haske dangane da rawar da Mu'alli ya taka wajen ƙara samun zaman lafiya a tarayyar Najeriya.
Da albarkacin wani ubangidanmu, jagoranmu, tsayayye, mutumin kirki wanda duk kowa ya shaidansa, shine Senator Ahmad Abubakar Mu'allayidi, wanda tun lokacin da muka yi wancan taron, tun lokacin gwamnatin nan ba ta kafu ba, har ta zo ta kafu, har zuwa yau, dukkan nan kowa shaida ne, mun tabbatar Senator Mu'allayidi bai taɓa hutawa ba. Kullum taimakawa gwamnatin nan yake, ba dare ba rana. Wallahi, wallahi, mu ne shaidu. Domin mun Fulani, bayan ƙungiya, bayan gwamnatin nan ta kafu, ya neme mu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana taimaka mana mu yi taro don mu goya wa gwamnatin nan baya, kar mu yadda mu ja baya. Duk wani goyon baya da haɗin kai da za a ba wa gwamnatin nan, kullum yana mana horo akan mu goya wa gwamnatin nan baya, dukiyarsa yake kashewa. Ni ɗin nan da nake magana ni shaida ne, na san lokacin da ya tara ƙungiyoyi na ƙabilu na Najeriya gabaki ɗaya. Akwai ƙungiyoyin Yorubawa, akwai ƙungiyoyin Inyamurai, akwai na Ijo, akwai na Arewa, har da ƙungiya na tana ciki. Nan inda muke program ɗin nan, ya zo ya kama ɗakuna, ya yi komai. Aka yi kwana da kwanaki, kuɗin hotel nasu, kuɗin abincinsu, duk abin da suke, wallahi aljihunsa yake fita akan yaya za a kawo zaman lafiya a ƙasar nan Najeriya, ya za a haɗa kan mutane, ya za a yi a daidaita tsakanin ƙabilu ko addinai.
A ƙarshe dai ƙungiyar ta yi fatan gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu za ta ɗauki matakin da ya kamata domin magance matsalar cikin ruwan sanyi. Taron dai ya gudana ne a ɗakin taro na Nicon Luxury da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ya sami halartar shugabannin ƙungiyar a matakin ƙasa da kuma na shiyoyin siyasa shida na tarayyar Najeriya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.